أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة في النار. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara haɗuwan fiskokinmu a wannan yammaci, kamar yadda muka yi alkawari ranar rufe karatun tafsir, muka ce insha Allahu da mu sanya littafi na aƙida, wato Jami'ul Mufid ila Mutunil Aqidati wat Tauhid matanan fil Aqidati Salafiyya. Insha Allahu za mu karanta wannan littafi saboda mu gyara aƙidarmu, mu gyara tauhidinmu, mu samu ingantaccen tauhidin da za mu bauta wa Allah da shi. Dama duka ginshiƙin ibada yana ƙarƙashin tauhidi ne. Idan akwai aƙida mai kyau, akwai tauhidi, to dukkan wani abin da zai biyo baya, to insha Allahu zai zamo abin da kyau. Don da aƙida ake sanin Allah na haƙiƙa, da aƙida ake sanin waye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da aƙida ake ibada, ibada ta karɓu a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Saboda haka insha Allahu za mu fara wannan littafi mai albarka. Da izinin Allah za mu kai har ƙarshen wannan littafi in Allah ya so. Muna neman gudumawa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya agaza mana. Kafin mu fara karatu, don ƙara maimaicin abin da ranar na ƙara yin addu'a wa bayin Allah da muke zama da su a nan gurin muna karatu da su, Allah ya amshi rayuwarsu, Allah ya musu rahama, musamman na baya-baya Alhaji Shitu. Yana nan a cikin kasuwa, mun fara karatun tafsir da shi ranar 28 ga watan Ramadana, Allah ya amshi rayuwarsa, Allah ta'ala ya masa rahama. Shauran yayu da iyayenmu da suke nan muna tare da su, Allah ya ƙara musu lafiya. Da mu da su duka, Allah Ubangiji ya mana jinkiri mai albarka, ya ba mu lafiyan da zai mana amfani cikin addininmu da rayuwarmu. Allah ya taimake mu. To za mu fara farkon wannan littafi. Risa'il ne na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, Allah ya masa rahama. Wa ƙaulillahi ta'ala, faɗin Allah maɗaukakin sarki da ya ce, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Allah ya ce ba mu halicci aljani da mutum ba, ya ce ba dun wani abu ba ne, ya ce sai dun su bauta mu. Wannan na cikin Suratul Zariyati aya na 56. Wannan haka yake, musabbabe da dalilin halittan ɗan adam a duniya da halittan aljani a duniya, aka turo duniyan, ita kanta duniyan an yi ta ne domin a bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa yana da saɓanin shi kullum, in dai ba abu na haƙiƙa ka ɗauka ba, ka ce za ka ɗauki saɓaninsa, to za ka yi ta tafiya a saɓanin, ka ringa ganin kamar saɓanin haka shine daidai. Ka ce wai an yi duniya don Annabi Muhammad, an yi lahira don Annabi Muhammad, ko ba a yi don shi ba. Allah ya yi duniya, ya halicci ɗan adam, ya halicci aljan ba don komai ba sai domin a bauta masa. Amma Allah bai yi duniya don Annabi Muhammadu ba, Allah bai yi lahira don Annabi Muhammadu ba, don duk babu inda ko hadisin Annabi ne ya faɗa, Annabi ya ce an yi duniya dunni ne, ya ce an yi lahira dunni ne, Annabi bai faɗi haka ba. Ko ba wani nassi na aya wadda ya Aka karanto aka ce gashi an yi duniya don Annabi Muhammad ne, an yi lahira don Annabi Muhammadu. Allah ya yi duniya domin ya turo bayinsa, bayin su ne as-saƙalaini, waɗannan guda biyu, mutum da aljan, kuma Allah ya aiko musu manzanni. Manzannin mutanen nan su ne manzannin aljanun nan. Sai dai daga cikinsu akwai waɗanda suka yi imani, suka gaskata Allah na haƙiƙa, kamar yadda muke da masu wa'azi, su ma haka suke da masu wa'azi. Tunda ya tabbata akwai waɗanda suka ji karatun Alƙur'ani, waɗannan aljanu, lokacin da Annabi sallama zai tafi kasuwan wani kasuwa wadda Annabi sallama ya tsaya a ƙarƙashin wata kututturiyar dabino yana karanta ayan Alƙur'ani, aljanun nan suka ji, suka ce: "Inna sami'ina kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim." Suka je suna kiran mutanensu don su yi imani da Alƙur'ani, su yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wannan sababi da dalili kenan, kai ɗan adam da aka turo ka duniya, duk wani abin da za ka yi yana ƙarƙashin dama ne da ka samu, amma haƙiƙanin abin da Allah ya turo ka kai shine bautansa. Haka kuma su ma aljanun nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ya yi wa'azi wa aljanu. Kai, akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita bayan sallan isha'i, wallahi matansa ma ba su san inda ya je ba. Sahabbansa kaf suka dinga neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin daji da saƙo-saƙon duwatsu, ana neman sa. Kai, ƙarshe suka ce, kai, to wataƙila ko an ɗaga Annabi sallallahu alaihi wasallama sama, ko kuma waɗansu sun kama manzon Allah sun masa kisan gilla. Wadda suka kwana cikin wani irin sharrin dare, yadda sahabban Annabi suka faɗa da tashin hankali, suka ce fabbitna, ko suka ce muka kwana daga mafi munin dare, irin daren da mutane sukan kwana a ciki na tashin hankali. Sai ana nan da aka zo aka wayi gari, sai ga Annabi sallama ya bullo. Da ya zo sai suka tambaye shi, suka ce, mun kwana da mafi irin sharrin daren da mutane suke kwana in musifa ya same su, ya Rasulallah. Sai manzo Allah ya ce, a'a, wani ɗan aiken aljani ne ya zo mu, to shi ne muka tafi tare da shi, na je na karanta musu Alƙur'ani, na musu wa'azi. Saboda haka manzo Allah yadda ke mana wa'azi, haka ya musu wa'azi. Ba wai an turo wani ɗan aika ne, wani manzo daga cikin aljani ba. Manzannin mutanen nan su ne manzannin aljanun nan. Saboda haka shi Allah ya yi duniya ne ya turo mutane da aljanu su zo su bauta masa haƙiƙanin bauta, su kaɗaita shi haƙiƙanin kaɗaitawa, kowa ya yi bautan Allah tsakaninsa da Allah, babu tawassuli, babu ratayuwa a jikin wani. Don Annabi da Ƙur'ani, duka hadisan manzo Allah da Ƙur'ani, babu inda aka ce wasu su dogara da Allah, wasu kuma su dogara da wasu, ba inda aka faɗi haka. To saboda haka shi yasa Allah ce wa ma khalaqatul jinna wal insa, ban halicci aljani da mutum ba, illa liya'buduni, sai don su bauta mu. Wannan shine haƙiƙanin fassaran wannan aya, cewa Allah ya yi duniya ya tura halittun da ya turo su su bauta masa. Bayan su ma fa duk wani abin da ka san shi a duniya yana tasbihi ma Allah, na tsarkake shi. Kowane irin abu mai motsi da wanda bai motsi yana tasbihi ma Allah. Amma mu ne ba ma gane tasbihin, amma yana tasbihi ma Allah. Saboda haka kuma sai yayi gidan lahira. Wannan gidan lahiran shine gidan dawwama, wanda da a je a tankaɗe, a tantance wanda suka yi ibadan nan a duniya suka bi Allah, to ga gidan da za su zauna har abada dindindin, babu ranar karewa. Wanda ko suka yi saɓanin haka, ga inda za su zauna dindindin, babu ranar karewa. Sannan wanda suka saba kuma suka yi laifi, Su kuma suka tafi da aƙida mai kyau, shine da gaskata Allah guda ɗaya babu shirka, kuma suna da laifin da ba za a bar su ba sai an sa su a wuta, to su kuma ga kurkuku. Wannan dama abu guda uku ne: ko mai dawwama a cikin wuta, ko mai yin kurkuku, ko kuma wanda zai shiga aljanna kai tsaye. Allah ya mana muwafaka. Wa qaulihi, da faɗin Allah da ya ce, wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasulan, haƙiƙa mun aika cikin kowace al'umma manzo. Da manzon ta zo sai ta ce, anibudullaha, ku bauta ma Allah, wajtanibu ɗaguta, ku nisanci ɗagutu. Kaga manzo shine daga cikin annabawa da manzannin Allah akwai wanda Allah ya ba da labarinsu da kansa. Allah yake cewa akwai manzannin da bai ba da labarinsu ba. To Allah kaɗai ya san yawansu, Allah kaɗai ya san su waye, Allah kaɗai ya san a cikin wasu al'umma ne ya aiko su, kuma yawan al'umman yaya suke, wannan Allah ya bar makansa sani. To ba wata al'umma wadda Allah bai turo da manzo wanda manzon nan dai zo, in manzon ya zo, kowaye manzon da ya zo, babu wanda ya yi saɓani da cewa ani ibudullah, ku bauta ma Allah. Kowa in ya zo sai ya ce ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairihi, ba ku da wani ubangiji in ba Allah nan ba, in ba Allah nan ba. Ba a taɓa ba wani annabin da aka taɓa turo shi ya ce ku bauta mun, ni kuma in ɗauki aikin kun kai ma Allah, ko ku bauta ma wane saboda iliminsa, saboda girmansa, saboda martabansa, saboda kusancinsa da Allah, shi in kun bauta masa shi kuma zai ebi aikin ku ya kai wa Allah. Babu inda aka taɓa yin haka. Duk lokacin da suka zo suna cewa ani ibudullah wajtanibu daguta, ku bauta ma Allah, ku nisanci ɗagutu. To me ake kira da ɗagutu? Shine gunkin da aka sassaka? Eh, gunkin da aka sassaka ɗagutu ne. Ɗan adam ma shi gudan ɗan adam yakan iya zamowa ɗagutu, tunda in dai har da ka iya riƙe wani mutum shine dai sarrafa rayuwanka, ka yadda da wannan ta fiskan bugun ƙasa ko ta fiskan istihara ko ta fiskan malanta, shine dai ce maka yau kar ka fita ofis, ko yau ka fita tafiyan nan da kace za ka yi ranar Talata, da son samu ne ka yi shi kafin Talata, to ka yi shi mana ran Lahadi, ko ka yi shi ran Litini, ko kuma ka ɗaga shi ka kai shi Laraba, saboda yadda muka duba kana tafiyar da rayuwanka da irin wannan, wannan mutumin ya zamo ɗagutunka, wannan mutumin shine abin bautanka. Saboda haka kalmar ɗagutu shine duk wani abin da za a ɗauke shi a bashi matsayin da Allah yake, to wannan abin ya zamo ɗagutu. Me matsayin Allah? Allah shine ya san abin da zai faru an jima da can can an jiman da gobe da jibi. To wani sai ya gwada maka ya sani, to wannan ɗagutu ne, domin aikin da Allah zai yi ne ka jingina a jikin wannan mutumin. Aikin da Allah zai yi ne sai ka jingina shi a jikin wannan mutumin. Ina fata an gane. Saboda haka na daga cikin abin da dole ne mu gaya wa matasa da ma waɗanda ba matasan ba, kowa ya fahimci addini, ka gane aƙida shine tauhidi. Wallahi da shi ake bautan Allah. In babu shi, wallahi tallahi, in babu shi, wallahi babu ibada, babu ibada wallahi. Shi yasa aka ce wajtanibu ɗaguta, su nisanci ɗagutu. To kaga a wannan gaba dole ne mu fayyace wa mutane abin da ake nufi da neman taimako ko agaji ko neman gudumawa. Al-isti'ana, al-istigasa, dole ne mu ɗan fayyace kaɗan abin da ake neman taimako. Dama Allah subhanahu wa ta'ala na cewa ko ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwani. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama kuma ya zo yana cewa wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Haka ne, Allah na cikin taimakon bawa matukan bawa na cikin taimakon ɗan uwansa. Har hadisin Annabi sallallahu alaihi ya zo ya ƙara bayyanar mana da wannan hadisin, ya ce kowane rana Allah yana fito da, yana turo mala'iku guda biyu, ɗaya ta gabar, ɗaya ta yamma. Ɗaya na cewa Allahumma a'adi munfiqan khalafan, ɗaya na cewa kuma Allahumma a'adi ko mumsikan talafan. Allah, wanda yake ciyarwa yake bayar wannan, Allah kai ta maye masa, Allah kai ta bashi. Wanda yake jin rowa a zuciyansa nan yake kamewa, Allah kai ta bashi asara, Allah kai ta bashi kunci. Wannan hadisi ma kawai ya fassara maka wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Kuma wannan hadisin ya fassara maka ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwani. At-ta'awunu wato taimakekeniya da damu iya yi a tsakaninmu. Zan iya ce da Allah, Malam Ibrahim, taimake ni da Allah da ₦100, zan sayi ruwa ne zan shiga da shi, ko dan sayi magi zan shiga da shi. Abinda Malam Ibrahim yake da dama da iko ne a kai, saboda haka in ya bani ₦100, wallahi ya samu lada, ya samu lada. Kuma ni da na roƙe shi, ni ma zan iya samun lada. Saboda me yasa? Saboda na ga ya cancanci roƙe shi, kuma abinda na karɓa din, na karɓi abinda iyalai na da su yi amfani da shi, ina da lada. Ina fata an gane. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda yayi roƙo akan ya ƙara abin da ke gurinsa ne, to Allah sai ya masa menene ko linzami da wuta ranan gobe kiyama. Allah sai ya gadar masa da wani talauci. Wani hadisi haka cikin Zadul Ma'ad akwai hadisi. To saboda haka kaga idan mutum yanzu aka ce ɓarawo ya shiga gidansa, don naji ana buga tauhidi da wannan, ɓarawo ya shiga gidansa ko ɓarayi, sai ya nemi agajin gudumawan 'yan sanda ko makwabta, to wannan da 'yan sandan da makwabtan suna da dama su zo su yi. Dama a shari'a wannan abin da ya kamata kenan ya yi. Saboda haka sai a taya shi kama su. Kamar yadda idan an yi mutuwa, kai kaɗanka ka wanke gawa, kai kaɗanka ka ɗauko shi ka zo ka masa sallah, kai ka ɗauka ka ɗauke shi ka je ka tona rami ka bisna shi, ai baka yi adalci ma gawan ba. Amma kana neman taimakon mutane su taimake ka a wannan ko? To duk wanda ya ce muku akwai wani mutum manzo ne ko annabi ko wani waliyi ko wani wanda yake da wani dama, wani shehi ko wani abu da zai iya zuwa a roƙe shi, a kira shi wai ya yi wani guduma wanda Allah ne zai iya yi bayan bayanan mutumin, wallahi tallahi duk wanda ya haka shirka ne, ya haɗa Allah da wani. Don ana buga misali da cewa ai ka kira wa'annan, Allah yana da mutane waɗanda kai ka kira 'yan sanda su zo su taimake ka a kama ɓarawo, 'yan sanda ne suka kama ɓarawon ko suka kori ɓarawon ko kuma Allah? Wannan misali a cikin ƙa'ida na tauhidi ma kwata-kwata bai kamata ya shigo ciki ba. Yana gwada duk wanda yake da wannan aƙida ko yake wannan bayani, in ma bai san me ake nufi da tauhidi ba, ko kuma yana da wani son zuciyansa na musamman da yake so ya ayyanar, ya bayyanar, ya dasa wa 'yansu mabiyansa a kai. Amma duk wani wanda ya mutu baya da wani, baka da wani abin da aka nema a gurinsa sai dai shi ya nema a wurinka. Kowaye shi, kowaye shi, in dai baya duniya, baka da abin da kake nema a gurinsa sai dai shi ya nema a gurinka. Ina fata an fahimce ni, ina fata an fahimce ni. Wannan yana daga cikin ƙa'ida na abin da ya kamata kowane mutum musulmi ya fahimci wannan abu. Allah ta'ala ya mana gudumawa. A ɗagutu yana ɗaukan duk wani wadda aka ba shi irin matsayin da Allah ne ke da shi, aka ba ma wannan abin, to ya zamo ɗagutu. In ma mutum, in ma dabba, in ma tsuntsu, in ma ruwa, in ma bishiya, in ma dutse, ko menene kuma ko wane ne. Ina fata an gane. Wannan aya yana cikin Suratul Nahali, aya na 36. Wa qaulihi, da faɗin Allah da ya ce, wa qada rabbuka, ubangijinka ya hukunta ya kuma yi umurnin cewa Allah ta abudu, kar a bauta ma kowa, illa iyahu, sai shi, wa bil walidaini ihsanan, iyaye a kyautata musu. Kaga yadda Allah ya yi aqafi, kar a bauta ma kowa sai shi, a kyautata musu. To shi yasa In Allah ya maka arzikin kana da wani ko wata daga cikin mahaifanka, to Allah ya maka arzikin hanyar shiga aljanna, sai dai in ka ƙi. Wa ƙaulihi, da faɗin Allah da ke cewa wa abudullaha, ku bauta ma Allah, wala tushriku bihi shay'an, kar ku haɗa shi da komi. Kun ga kalman shay'an, komi. Kun gani, in an ce komi ya tattara kuma komi ɗin, da abin da ka tuna, da abin da ba da ka tuna ba, da abin da baka taɓa tunawa ba, duk gaba ɗaya ka tattara shi ka maishe shi ne bawa ne, halitta ne na Allah. Shi Allah shi kaɗansa ne kawai wanda ya cancanci a bauta masa shi ɗayansa. Shi ne ba halitta ba, shi ne ba farau ba, shi ne kuma bayi da ranan ƙarewa, ko ba haka ba? Shi ne kuma ya yi kowa. To saboda haka an ce shay'an, komi ne, komi kar ka kawo shi cikin hurumin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. Wa qaulihi, da faɗin Allah da ya ce qul, ka ce musu, ta'alau, ku zo, atlu, in karanta muku, ma harrama rabbukum, abin da Ubangijinku ya haramta, alaikum, a kayinku. Na farko shine Allah tushriku bihi shay'an, kar ku haɗa shi da komai. Wannan aya sai da ta lissafo abu guda 10, duk abin da Allah ya ce kada a yi ne. Amma a nan ayan muhallu shahid na kawo shi cikin suratul An'ami aya na 151 ne. To shine Allah tushriku bihi shay'an, kar ku haɗa shi da komai, kar ku haɗa shi da komai. Bayan Allah, tauhidi shine ainihin ɗan adam. Duk ɗan adam ɗin da bai da tauhidi gangan jiki ne kawai, shirme ne shi. Amma wannan tauhidi, in kana so ka ga haske a kabarinka da tsira, to wallahi da shi da ka bauta wa Allah. In kana so kar ka tashi a cikin tashin hankali ranar gobe kiyama, da shi da ka bauta wa Allah. In kana so ka samu sanyi, ka samu inuwan al'arshin Allah, ka tsira cikin hanzari, da shi za ka bauta wa Allah. Wannan tauhidi dole ka gane akwai hakkin Allah subhanahu wa ta'ala, akwai hakkin mutane. Kowanne yana da irin hakkinsa. Hakkin Allah shi kaɗai ya taƙaitu da wannan. Hakkin mutane kuwa dama na daga cikin hakkin mutane akan Allah shine Allah ba zai yi azaba ma wanda shi bai yi shirka ma Allah ba. Shine in dai baka yi shirka wa Allah ba, to hakkinka a gurin Allah shine ba zai maka azaba ba. Kuma ko da ya maka azaba, shi ba zai dawwamar da kai a azaban ba. Ina fata an fahimta. Qala Ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu an, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce man arada, wanda yake nufin an yanzura ila wasiyyati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, yayi dubi zuwa ga wasiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, allati alaiha khatamahu, wanda da wannan irin kalmar Annabi ya cika. Wallahi haka ne, da wannan kalmar ya cika. Da mu yi karo da hadisin ranan da manzon Allah zai mutu. Wallahi in ya ja mayafi ya rufe fiskansa, sai ya bi ya sake buɗe fiskansa. In ya sake jan mayafi ya buɗe fiskansa, sai yana cewa qatalallahu Yahuda wan nasara ittakhazu qubur anbiya'ihim masajida. Allah ya tsine ma Yahudu da Nasara, sun riki kaburrukan annabawansu gurin ibada. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ƙarshe yana magana, sai da yayi magana akan kabarinsa: kar ku yadda ku riƙi kabarina gurin ibada. Yace kai, kar ku riƙi kabarina gurin ɗawafi, aje a dawo, aje a dawo, aje a dawo. Yace kada ku yi haka. Yana bayyanar da kabarinsa ne. Kai, ba don ana jin tsoron kar a bauta wa kabarin Annabi ba, da an bayyanar da kabarin Annabi a fili. Za mu zo kan wannan hadisin. To da wannan irin kalmar manzon Allah ya cika. Wa ya qara'u, saboda haka sai ya karanta qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukakin sarki da ya ce qul, ka ce musu, ta'alau, ku zo, atlu, in karanta muku, ma harrama rabbukum, abin da Ubangijinku ya haramta, alaikum, akayinku. Na farko shine Allah tushriku bihi shay'an, kar ku haɗa shi da komai, wa bil walidaini ihsanan, iyaye ku kyautata musu, zuwa faɗin Allah da yake cewa Wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu, lalle wannan ita ce hanya ta madaidaiciyan hanya, ku bi ta. Wala tattabi'u subula, kar ku yadda ku bi hanyoyi balle ku je ku samu kurarraba. Wannan aya na cikin Suratul An'am, aya na 151 zuwa aya na 153. Wa an Mu'az ibn Jabal radiyallahu an, an ji daga gurin Mu'az dan Jabal, Allah ya kara masa yadda, kale ya ce: kuntu radifan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama ala himarin, na kasance ina bayan manzon Allah, radifa, ina bayan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, bayan annabi, ala himarin, akan jaki. Manzon Allah ya goyi Mu'azu dan Jabal a bayan jakinsa. Kaga nan yana so ya cire maka hukuncin cewa kar ka ga mutum ya yi goyon wani a bayan doki ka ce kai sun zalunci dokin nan, ana goyo. Ina fata an gane. To saboda haka ya goye shi. Fa qala li Mu'azu, ya ce sai annabi ya ce mun: ya Mu'azu, ya kai Mu'azu, a tadri, shin ko ka san ma haqqullahi alal ibadi, me haƙƙin Allah akan bayi, wa ma haqqul ibadi allahi, menene kuma haƙƙin bayi akan Allah? Qultu, Mu'azu dan Jabal ya ce sai na ce: Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa ne kawai suka sani. Qala, sai ya ce: haqqullahi alal ibadi, haƙƙin Allah akan bayi, an yi abudu, su bauta masa, wala yushriku bihi shay'an, kar su hada shi da komai. Ina so in gwada muku kalman shay'an ɗin nan, komi, komi ne, komi, ba a haɗa Allah da komai. In da ka yi ibada, ka yi ibada tsakaninka da Allah. Allah shi yana kurkusa da kai fiye da yadda jijiyan wuyanka yake tashi. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi. Saboda haka kai da Allah zaka faɗa masa kukanka, kar ka faɗa ma wani, wani ya faɗa ma Allah, ba haka. Kar ka kira wani a tsakani tukun ka kira Allah, ba a haka. Kar ka nemi taimakon wani a aikin da Allah ya kaɗaita tukunna ka kira Allah, kar ka yi haka. Baka da lafiya ka ce wai kana kiran sunan wani ya baka lafiya, shi wani kuma shi ne zai faɗa ma Allah cewa kai kana roƙon ka samu lafiya. Ka faɗa ma Allah ya baka lafiya. Kana da damuwa, wanda damuwan da ba wanda ya isa ya sarrafa maka wannan damuwan sai Allah, gaya ma Allah damuwan. Kar ka kira sunan wani ka gaya masa wai kana jiran wani ya faɗa ma Allah tukunna ka samu biyan buƙata. Ina fata an gane. Saboda haka sai ya ce wa Mu'azu dan Jabal, ya ce Allah da manzonsa ne suka sani. Ƙala, sai ya ce: haqqullahi alal ibadi, haƙƙin Allah akan bayi, an yi abuduhu wa la yushriku bihi shay'an, kar su haɗa shi da komi, shay'an, komai kar su haɗa shi da shi. Wa haqqul ibadi alallahi, haƙƙin bayi akan Allah kuma, Allah yu'azziba man la yushriku bihi shay'an, Allah ba zai yi azaba ma wanda bai haɗa shi da komai ba. In dai baka yi shirka ba, in dai baka yi shirka ba kuma baka shirkan, wallahi ka yi nasara, kai ɗan aljanna ne. Duk mutumin da ya kiyaye shirka, wallahi ɗan aljanna ne shi. Qultu, Mu'azu ɗan Jabal sai ya ce: ya Rasulallah, ya manzon Allah, afala ubashshirun nasa, yanzu ba zan ba da labari wa mutane wannan abin ba? Saboda ya ji garaɓasan ya kai garaɓasa. Ashe idan mutum ya kiyaye dukkan wani shawa'ibu shirk, ashe shi ɗan aljanna ne. Wani hadisi fa yana cewa in dai mutum bai yi shirka ma Allah ba, ɗan aljanna ne. Har ana yana tambaya na cewa: wa in zana wa in saraka, ko da ya yi zina ya yi sata? Ya ce masa i, wa in zana wa in saraka, ko da ya yi zina ya yi sata, ɗan aljanna ne. To wannan Mu'azu ɗan Jabal sai ya ce: kai yanzu ba dan ba da mutane wannan labarin ba? Ƙala, sai annabi ya ce masa: la tubashiruhum fayattakilu, kar ka yadda ka ba su labari balle su dogara da haka. A cikin mutanen akwai waɗanda suke farko-farkon musulunta ne. To.
To in suka ji haka, mafi yawancinsu shauran ayyukan ibada ma ba za su ba shi muhimmanci ba, tunda ai kaga a cikinsu akwai waɗanda suka wuce waɗansu mutane mushrikai sun rarrataye makamansu a jikin bishiyan magarya, suna neman taimako da albarka a jikin wannan bishiyan. To sai waɗannan sahabban su ma sai suka ce mu Annabi sallama, mu ma ka sama mana wani bishiya irin wannan wadda za mu nemi taimako, mu nemi albarka mana. Annabi sallallahu ya musu tsawa, ya yi kabbara, ya ce tabbas wannan irin, ai wannan shine irin abin da ya faru da mutanen Annabi Musa alaihi salam. Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa atau ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum. Ko qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum alihatun qala innakum qaumun tajhaluna. Bayan ya tsiratar da su sun haye teku, sai suka zo suka samu waɗansu mutane sun lizimci wani gunki kawai suna bauta masa. Amma duk da haka mutanen sai da suka ce mu Annabi Musa, mu ma ka sama mana wani abin bauta wanda za mu bauta masa kamar yadda waɗannan su ma suke yin ibadan nan mana. Ya ce lalle tabbas ku mutane jahilai ne. Inna ha'ula'i muttabar, waɗannan da kuka gansu halakakku ne, ma hum fihi wa ba'un fihi wa ba'ilu ma kanu ya'malu. Abinda duk suke kai halaka ne, duk abinda suke yin nan ɓacecce ne, babu wani abu wanda yake karɓaɓɓe a gurin Allah. To haka su ma da suka faɗa na wannan bishiyan yayi kabbara, ya ce lalle wannan ita ce irin sunnan abin da ya faru da Annabi Musa. Kaga a lokacin su kansu sabon suka ce wa nahanu ahadun ko bil kufuri, mu muna farko farkon wato musulunta ne daga barin kafirci, muna farko farkon musulunta daga barin kafirci. To saboda haka kaga sai ya ce masa kar ka ba su labari, fa yattakilu, balle su je su dogara. Akhrajahu Buhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi fi sahihaini, cikin Sahih Buhari da Muslim. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi cikin hadisi na 2856. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi cikin hadisi na 30. To kaga a yanda aka samu wannan magana daga bakin Mu'azu ɗan Jabal bayan manzon Allah sallallahu ya bar duniya, aka ce kusan Mu'azu yana da ƙarshen rayuwa, musulunci ya kan kama sosai. To sai Mu'azu sai ya ba da wannan labari, ya ce a wancan lokacin dalilin da Annabi ya ce kar ya ba da labari saboda akwai sabbi sabbin musulunta ne. Sai manzo Allah ya, Mu'azu dan Jabal ya ba da labari, ya ce ga abin da suka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fihi masail, cikin wannan akwai mas'aloli. Al'ula, na farko, alhikmatu fi khalqil jinni wal insi, hikima cikin halittan aljanu da mutane da kuma yadda Allah ya yi duniya ya saka ta. Kaga babu maganan cewa an yi duniya dun Annabi Muhammad, an yi lahira dun Annabi Muhammad. Hikimar shine an halicci mutum da aljani ba dun komi ba sai dun su bauta wa Allah subhanahu wataala. Kuma yadda za su karɓi saƙo, yadda za su yi bauta wa Allah, ta hanyar da za su karɓi saƙon bautan yadda Allah yake so a bauta masa shine ta hanyar manzannin da Allah subhanahu wataala ya turo su. Asaniyatu, na biyu, annal ibadatu fi tauhidi, annal ibadatu fi tauhidi li'anna al-khusumata fihi. Kuma haka ne, lalle ibada gaba ɗaya da kuka gani, hiya tauhidu, ita ce tauhidi. Ibadan gaba ɗaya ita ce tauhidi. Duk abin da ka tashi ka yi shi, idan kana yin shi da kyau shine ihsan, kana cikin almuhsinun wanda suke kyautata aiki. To su almuhsinun abin da suke ci a zuciyansu shine in suka tashi za su yi ibada, in dai suna kan daidai akan abin da duk za su yi, wala ya khafuna lawmata la'im, ba su tsoron zargin wani mai zargi, don su kawai yaƙinin su kawai, duk da ba su ganin Allah sun san Allah na ganin su. Saboda haka sai suna yi kamar suna ganin Allah. Su bukatan su su samu daidai din.
Su samu daidai, in dai abin daidai ne, haka Allah ya ce a yi, a to kuma babu wani wanda isa ya sha gabansu akan abin. Ina fata an gane. Saboda haka ibada gaba ɗaya ita ce tauhidi. Li'annal husumata fihi, duk wani husuma da kuka gani da ake ƙin musulunci, ake ƙin musulmi, na cikin wannan tauhidi. Idan kai ruɓa-ruɓan musulmi ne, za ka kira wani Allah a matsayin Allah. Ka zo za ka tashi, sai ka tashi za ka faɗi. Da ka tashi za ka faɗi, sai ka kira wani Allah ba Allah ba. A wannan lokacin babu wanda ya isa ya shigo wannan guri ka nemi taimakonsa. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za ka nemi taimakonsa a wannan gaba ba. Babu wanda ya cancanci ka nemi taimakonsa a wannan gaba banda Allah. Za ka faɗi ne, don Annabi a wannan gaba in ka kira shi ma ka yi shirka wa Allah, don ba zai hana ka ka faɗi ka kuje ko ka ji zafi ko ka targaɗe ba. Wanda ke da ikon hana ka ka faɗi ka kuje ka targaɗe shine Allah. To kira shi a wannan gaban, za ka faɗi, ka zo ka goce da ka faɗi, ko wayyo Allah ma ka ce, ya fi ka kira kowa. Ni dai na tsammanin da kuna bi na hankali kuna fahimta na. Eh, ana fahimta ko? To wannan shine haƙiƙanin tauhidi, shine kowane irin aiki da kuka gan shi na cikin tauhidi, kuma husuma duk gaba ɗaya a ciki yake. To wannan husuman da ake yi shine wanda ke ce la ilaha illallah ma shi sai ka kira wani Allah tukunna ka kira Allah, saboda shi wani Allah na a riyawansa yana kusa da Allah ne. Don Allah bayin Allah wanda Allah ya tabbatar da su waliyai su ne waliyai, wanda ba a san su ba saboda kyawun ayyukansu da kusancinsu da Allah, ana musu tsammani ne, amma ba a da tabbacin su waliyai ne ko ba waliyai ba. Yanzu kaman wanda aka musu mutum 10 da aka musu albishir ɗin shiga aljanna, waliyai ne ko ba waliyai ba? Waliyai ne. A cikinsu akwai banda ma aka musu banda guda 10n, akwai waɗansu ɗaiɗaiku daban-daban daban-daban a cikin almubashiruna, al'asharul mubashiruna bil janna. Akwai Ukasha a lissafin? Akwai Ukasha? Babu. Ukasha an ce dan aljanna ne ko ba ce dan aljanna ba? An aljanna ne, dan aljanna ne. To suna nan ɗaiɗaiku da yawa wanda Annabi ya ce kai dan aljanna ne. Duk wanda aka ce dan aljanna ne, cikakken waliyi ne. To dukkansu gaba ɗayansu babu wanda darajarsa ya kai Sayyidina Abubakar. In kana neman shugaban waliyan duniya duka, ka kira Sayyidina Abubakar. To ko Sayyidina Abubakar ne, ba za ka kira shi a gaban da ka faɗi ba. Duk wani waliyi da yana ƙarƙashin Sayyidina Abubakar ne, tunda annabin shi ya faɗa. Ina fata an gane. To abinda ake kiran mutane, duk wani husuma a ciki yake. Yanzu ko kai ne ka tashi ka ce sai dai haka, to sai ka ga a gidan kuma ana yaƙanka. Saboda me yasa? Saboda ka kama hanyar Allah da gaske. Kuma in kai wasa da wannan gabar da kake tafiya, wallahi a shi wani zai iya kashe ka, tab zai kashe ka. Saboda dama al'adan aƙida tauhidi kenan. In dai za ka tafi a kai, duk wani tsana sai ka samu, duk wani musgunawa sai ka samu, sai ya kai ma ga fitar ranka. Saboda me yasa? Ka ce kar a kira kowa sai Allah. Shi kuma wani yana ganin akwai wani malami wadda saboda shi shehi wani ne ko waliyi wani ne, shi matsayinsa ya kai a kira Allah, a kira shi kafin Allah. Shi yasa malam yace li annal husumata fihi, duk wani husuma da ka gani a cikin wannan ne wallahi. Kuma abin nan wanda Allah ya yaye masa, zaka ga abin mai sauƙi ne. Kar ka kira kowa sai Allah, shikenan fa. Kar ka bauta ma kowa sai Allah. Duk wani wanda ya mutu, wallahi babu amfanin za zai taɓa maka a duniya, sai dai shi ne ma ke nema a gare ka, sai dai shi ne ke nema a gare ka. Ina ce ƙarshe kenan mutum ya ce Annabi Allah ya ce a yi, Allah da mala'ikunsa sun yi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan nasi ne ko ba nasi ba? Ɗaukansa a yi ai ya zama ma kaman kusan dole ne. Yin salati wa Annabi guda ɗaya ana samun lada nawa? 10. Ko ba haka ba? An ce ladan yana komawa zuwa ga manzo Allah ne? An gaya maka cewa an kai salati wa Annabi, annabin ne yake baka lada? Shi da kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nema mun wasila, ko ku nema mun wasila. Shi yasa ce wanda yayi addu'an bayan kiran sallah, kai ceto na ya tabbata masa. Saboda me yasa? Saboda manzon Allah yana neman al'ummansa su yi ta nema masa wasila, su yi ta nema masa wasila. Manzo Allah sai ya ce ni na isu, ni ne aka yi duniya da lahira dunni, kowa ya rufe bakinsa, kar ka nema mun wasila, muna zuwa lahiran duk zan wuce da ku. Ya faɗi haka? Ya faɗi haka? Don Allah mu fahimci addinin nan mana, mu fahimci wannan addini mana. Ana ta karantar da mutane wani irin a mutane suna ta mutuwa, suna ta mutuwa arna. Saboda Allah, ga abu a fili karara, kaga ana ta husuma, ana ta kaza, ana ta kaza, ana ta waye. Saboda Allah, abu gashi karara, ayoyin Alƙur'anin nan, fassaran inda kakan gane fassara na hakika shine me magabata suka fassara. In an ce magabata, ba wani malamin ka ba ne kai, magabata ma su Imam Malik suna ciki, domin Imam Malik tabi'ut tabi'ina ne shi. To ka duba su Abdullahi dan Mas'ud, su Abdullahi dan Umar, su Abdullahi dan Abbas, daga cikinsu akwai wanda Annabi ya yadda cewa sun san Qur'ani. Meye ne magabata irin waɗanda suke tabi'ai ko tabi'u tabi'ina din, irin su Dahaka, irin su Suddi, meye fassaran magabata akan aya kaza? Shine da ake gane fassara. Ba kawai mutum ya ɗauko ayan Alƙur'ani ya faɗa, ya bugo ta da misalinsa kawai, ya fitar da ita da hikimarsa kawai don ya iya magana, ya fito ta yi daidai da abin da ya fassara saboda ya gyara aƙidarsa ba. Ma'ana aƙida shine ya gyara wata ɗariƙarsa na hanyar da yake so ya bi, ko shi waye, kuma ko ɗariƙan me, kuma ko ƙungiyar me. Ana so a karantar da mutane addini ne, mutane su san addini. Ana cikin damuwa da fitina yayi yawa, kaga mutane suna ta sauraron husuman malamai. Amma yanzu ka tsare malami yanzu, ka tsare mutane yanzu a cikin masallaci, a rufe duk shauran ƙofofi, a bar ƙofar liman, a ce to duk wanda zai fita a masallacin nan ga ₦500,000, zai kawo farillan alola ne da sunnoni da mustahabbi, zai kawo farillan sallah da sunnoni da mustahabbi, sai ya wuce, ga 500,000 da bashi. Amma idan bai faɗa ba, ga kebul mai irin kulliti a saman nan, sai an masa 10, wanda za su koma gida da an ɗaye musu jiki da kullitin kebul ɗin nan da yawa, sai dai ya ce wa matansa, na haɗu da 'yan sara suka ne suka zo da kebul, duka suke yi. To ga abu a fili, amma ai ta damuwa, ai ta wannan malamin ya ce kaza. Ni abin da ke ban mamaki shine kowa yana so ya gwada ƙwarewansa ne. Eh, ya ku malamai Ahlus sunna, ya ku malamai Ahlus sunna, mutane ba su san addinin nan da kyau ba fa. Ku fa jarrabi mutane. Bari in ba ku wani labari. A anguwa da nake can, anguwa na da nake, sai wani mutum a wurin wani mai faci, akwai masu wankin mota. Wallahi kaman wasa sai ya cire ₦20,000, sabbin naira 200. Har na ce kai, na daɗe ban ga sabbin 200 ba. Sai ce shi ma wani ma'aikacin UNICEF ne ya canja masa guda uku na 60,000. Sai ce sai ana ta taɗin addini, sai ce kai, daga yanzu kafin ya tashi a nan har a gama masa alamin da wheel balancing, ya zuba sabbin tayu ne a motansa. Ya ce in akwai wanda aka samu, abu biyu yake so: mutumin ya kawo farillan sallah da sunnoni da mustahabbi, kuma ya kawo farillan wankan janaba. Bai ce da wani sunna da mustahabbin, farillan wankan janaba ba. Ya ce ya ɗauki 20,000 ɗin nan, don Allah duk wanda ya zo da iya masa magana, in akwai anan a faɗa.
Sai ce banda kai, banda ni. Sai ce banda ni. Wallahi a nan gurin muna zaune, kowa ya zo ya faɗa sai ya kawo damuwa, kowa ya zo ya faɗa sai ya kawo damuwa. Wani daidai ce maka ɗaura niyya. To daga gurin kuma sai ka ji wani damuwa, wani dai ɗan faɗa ɗaya biyu ce na gaban ya gagara. Abin sai dai ban tsoro, ban taɓa ankarewa da haka ba. Ya ce mun, wallahi malam, na maka wannan ne saboda bidiyo yanzu da muke kallo a Facebook na rikicin malamai. Ya ce kaga abin da suke ta yi, ga al'umma kuma abin da suke nema. To ni dai har na tashi na bar gurin ana masa aiki, babu wanda ya zo ya ci kuɗin. Kuma da na dawo na tambaya da la'asar, aka ce karɓan kuɗinsa ya yi ya sa a mota. Sai dai wancan mutumin ne sai ya ƙirga 5,000 ya bashi kyauta. Ko wani mutum a wurin mai ɗan ƙaramin ƙarfi yana ɗan abun na haka a wurin, ya ce sai ya bashi kyauta, amma ya tafi da kuɗinsa, wallahi ba a ci ba. Abin da yasa na kawo wannan misali da abin da na gani, shi yasa nake ce muku al'umma suna buƙatan a karantar da su addini ne, ba wai wani gwada ƙwarewa a buga can. Idan mutum yana karanta yanzu, kamar misalin shehun ɗariƙa, kun san shehun ɗariƙa ko? Shehun ɗariƙa, kun san muna jinjina masa. Shehun ɗariƙa shine Shehu Ɗan Anti. Ai muna jinjina ma Shehu Ɗan Anti sosai. Shehun ɗariƙa kenan, saboda yana hutatar da mu sosai. Shi bayi munahunci a ɗariƙa, bayi munahunci. Yanda ake cewa kowa Allah ne, haka ya faɗa, ya ce eh, kowa Allah ne. Kuma haka ke fito da littattafan nan yana bayanin cewa kowa Allah ne. To shehun ɗariƙa kenan. To yanzu shehun ɗariƙa na Tijjaniya yana ce kowa Allah ne, ko ba haka ba? To kar a dawo a ce bari a yi muƙabala da shehun ɗariƙa cewa akan kowa Allah ne, sai a ɗauki littattafan tauhidi a dinga karantar da mutane, kuma karatu mai kyau. Karatun kawai in ya bi jikin mutane, su da kansu za su gane abin da yake yi ba daidai ba ne. Su da kansu kawai za su gane. Mutane suna buƙatan karantarwa, suna buƙata, wallahi suna buƙatan karantarwa. Ni yanzu a ce maka ina da hali, ni da dan saka wata littafi a gida na ma yara matasa in musu albashi. Duk wanda ya zo ana rubutawa a sa hannu, yau ka zo, kuma karatun da dan maka da na gobe da na jibi sai na ji ka iya, ƙarshen wata in biya ka 30,000. Wallahi inda ina da kuɗi sai na yi haka. Wallahi ƙarshen wata in biya ka 30,000. Allah da dan iya ɗiba mutum 10 ko 20 a yara matasa in saka musu su'alun da jawab na Ahallari, wallahi in kawo musu, don ya fi duk wani ɗirkaniyan da ake a social media nan. Wallahi in karantar da su. Haka kuma mata, yara mata da kake ta ganin su a social media suke ta bankaura, suke ta hauka, suke duk rashin karatun addini ne. Da za su samu karantarwa su gane meye musulunci, su karan kansu matan su gane matsayinsu a musulunci ma, da su gane bai kamata kowa ma ya ji muryarsu ba. Ashe suna da irin wannan daraja, balle har wani ya ga wani kirjinsu ko gashin kansu. Wallahi balle har su juya suna rawan jikinsu, bayan su ana ganin wai na rawa, wai suna rawa suna gwada wa mutane. Wallahi da ba za su yi haka ba. Da za su gane ashe haka muke da daraja, ashe haka Allah ya yi mu da kima, ya yi mu da tsada, ya yi mu da martaba. Wallahi ina gaya maka da ba za su fito su yi ba. Duk rashin sanin addini ne, duk rashin sanin addini ne. To bayan Allah, aqida tauhidi ita ce ake bautawa Allah a shiga aljanna kai tsaye. Ina fata an gane. Yasa malai ce li'annal husumata fihi, husuma duk na cikin wannan. As-salisatu, na uku, anna man lam ya'ti bihi, duk wanda bai zo da tauhidi ba, lam ya abudullah, bai bauta ma Allah ba. Wallahi haka ne. Wallahi duk mutumin da bai kadaita Allah guda ɗaya ba, ya saka muwasaɗa, ya saka wani tsani tsakaninsa da Allah, wallahi bai bauta ma Allah ba. Yasa da aka ga wa'yansu suna bin wa'yansu ɗariƙu, billahi lazi mutum ya tsufa, ya tsufa, ya yi ta faɗe-faɗen karatuttuka da abubuwa da yauransu wanda girmansa ya kai girma, amma wallahi tallahi bai taɓa bautan Allah ba.
In ka gaya masa kuma ba zai yadda ba. Muna faɗan abin da yake zahiri ne. Karatunmu wannan da muke yi, karatunmu ba ta kushe kowane irin ɗariƙa, amma karatunmu na aƙida da muke yi zai iya taɓa kowa, saboda abin da Allah ya ce a yi shi, a bauta masa da shi, mu za mu karanta, ba muna zagin wani ɗariƙa ko ƙungiya ba ne. Ina fata kun fahimce ni. To saboda haka kaga ya ce in dai mutum bai zo da shi ba, shi mai tauhidin, lam ya abudillah, bai bauta ma Allah ba. Fa fihi ma'ana qaulihi, daga ciki shine ma'anan faɗinsa da ya ce wala antum abiduna ma a'budu, haka kuma ba da ku bauta ma abin da ni nake bauta masa ba. Ina fata an gane. Eh, an gane wannan maganan. To saboda haka idan har abin da kake yi ba koyarwan Annabi ba ne, ko menene, idan ka yi shi ba a karɓa ba wallahi. Don addini ba kayan kara zube ba ne. Wannan musulunci tana da tsari sosai, ko musuluncin tana da sauƙi sosai, tana da sauƙi. Shine yau na ga wani ya sai manya-manyan kankara guda uku, sai ya tura da guda biyu gida, guda ɗaya sai ya jefa a bokitin fenti, sai aka zuba ruwa a ciki, aka ɗebo wani ruwa a famfo. Da aka zuba kawai da ya fara sanyi, sai yana ɗibawa na zubawa a jikinsa. Kai, me ya same ka ne? Wai yana sitta Shawwal ne. Shi wa yake ka wannan aiki? Waye aike ka? Wai yana sitta Shawwal ne wallahi. Waye ce kai wannan aiki na farillan ma aka gaya maka an ce kai kai haka ne? Wannan addini yana da sauƙi sosai. A irin wannan zafin rana da irin abun da ka je ka ta babu wannan a musulunci babu. Tafiya ne fa aka yi fa, mutane suka matsa kansu, wasu suka yi azumi, wasu suka sha ruwa, suka yi ta cin abincinsu. Da aka je aka sauka magariba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kai, wanda ba su yi azumi ba yau sun tafi da lada. Sai masu azumi suka ce, masu azumin fa ya Rasulullah? Ce wanda ba su yi azumi ba sun tafi da lada. Ka ce masu azumi ya Rasulullah, wanda suka ce kai, wanda ba su yi azumi ba sun tafi da lada. Wannan haka ne. Ma yushaddidu ad-dina ala nafsihi illa galabatu, haka Annabi ya faɗa, ba wanda zai tsananta addini makansa sai ta rinjaye shi. Abinda ake kira shine ka kiyaye duk wani shirka, ka bi Allah da haƙiƙa. Ina fata an gane. In lokaci yayi sai a gaya mana yayi ko. To da mu tashi kan arrabi'atu insha Allah, cewa alhikmatu fi irsalir rusul, hikima wajen aiko manzanni, da mu ji yadda yake. Kuma cewa na biyar, annar risalata ammatun kulli ummati, aikan nan da Allah ya ta game duk wasu al'umma, ta game. Insha Allah, Allah ya kai mu sati na gaba. Amma insha Allah za mu ba da koda ɗan minti ɗaya biyu ko akwai wanda zai yi tambaya. Wa alaikumus salam.
Ya halatta mutum ya je wajen malami ya ce da addu'a, sai za a sauke Qur'ani, a yi karatu Qur'ani, a yanka, a biyan bukatun mutum, ya halatta?
Ya halalta. Yake tambaya cewa mutum ya je wajen wani malami ya ce a taimake shi da addu'a ko a sauke ƙur'ani sannan a yi yanka ko sai a yi addu'a akan bukatanka ko? To na farko dai shi malami in ya sauke ƙur'ani ya karanta alƙur'ani, ladan makansa ne. Kaga na farko baka da ladan komai kai, ko ba haka ba? Yawwa. Sannan idan ya yi saukan karatun ƙur'anin, yayin da zai yi addu'an, in ma ya yi da gaske saukan ƙur'anin, babu wani maganan tsubbace-tsubbace a ciki, a ce in an karanta aya kaza za a yi salati kaza, ba wannan. Ƙur'ani zalla ya karanta kawai. Da ya tashi zai yi addu'a, to salatin da za a yi na mai saukan ƙur'ani ne ma shine za a yi. Wannan mala'iku da suke salati ma wanda ya sauke alƙur'ani, don in kai saukan ƙur'ani mala'iku suna maka salati. Salatin mala'iku shine Allah ka gafarta masa, Allah ka ji ƙayinsa, Allah ka amsa addu'o'insa. To ma shine da yi ba ma kai ba. Idan ka kawo rago aka yanka ko saniya aka yanka, Wannan idan da kyakkyawan niyya ka kawo aka yanka aka yi sadaka, za ka samu lada. Amma kuma saboda an sauke Ƙur'ani ne ka yanka, wannan babu wani dalili ko hujja a kai. Ina fata ka gane. Babu inda aka ce in an sauke Ƙur'ani sai an yi yanka. Babu. Ce saboda an sauke Ƙur'ani a kawo rago a yanka ko a kawo saniya a yanka. A'a. Sai dai idan mutum shi gudan kansa ya ce na yi saukan karatun Ƙur'ani ne yau nake jin daɗi a zuciyana, kuma na yi addu'a Allah, fatan Allah ya amsa mun, to bari in ƙara da wani aikin ibada in yi tawassuli da shi, shine bari in yi yanka in ci da mutane nama ko a dafa abinci in ci da mutane. Wannan saboda ina godiya ma Allah da dama da ya bani na har na samu na sauke Alƙur'ani. To wannan kuma shi kuma aikin daban ne, shi kuma ya halalta. Ina fata ka gane. Amma ka ce bari ka tara mutane, kuma ka tara mutane ma aka raba Ƙur'anin fa ba a sauke Ƙur'anin ba, ba a sauke ba. Izu biyar biyar ne ka ba mu kowa, to kowa izu 5 yayi yana da shauran izu 55, kowa yayi nasa ne. Ina fata an gane. Shi yasa irin wannan abin dole ne sai an kore waɗannan abubuwa mutane su samu aƙida na haƙiƙa. Amma in ba haka ba, kai sai kana ganin kai baka kai ka faɗa ma Allah buƙatanka ba. In Ƙur'anin ne, in ma baka iya duka ba, faqra'u ma tayassara min alquran, abin da ya sauka maka ka karanta, ka karanta Qur'ani. Ka ɗauko daga alamtara ka kawo qul a'udhu bi rabbin nas mana. Ka ɗauko daga qul a'udhu bi rabbin nas ka kai alamtara, sura 10 fa ka karanta, surori guda 10 fa ka karanta. Ka ɗaga hannu kai tawassuli ka faɗa wa Allah wannan abin da na karanta nan, Allah ai maganan Allah ne, sifan Allah ne, to yana tawassuli da su. Kawo mutumin da zai karanta sunayen Allah, ya kira sunayen Allah manya-manya. Allah kai ne mai rahama, Allah kai ne mai jin ƙai, Allah kai ne mai arzikawa, Allah kai ne mai wadatarwa. Shine antar rahamanu wa antar rahimu wa antar razzaku wa antal ganiyu wa antal muguni. Allah kamun kaza, Allah kai kaza. Kana kankan da kai, ba komi ba ne wannan abun da nake roƙa a gurinka Allah. Duniyan ma ba komai ba ne da abin cikinta, balle ɗan ƙaramin damuwan cikinta. Ina kamun kaza, kai nake roƙo. Kai ta yi ta ƙarshen daren nan ka gani. Mutum da ya kai iyaka gurin saba wa Allah subhanahu wa ta'ala ma ya samu cikin dare yayi nafila, ya ɗaura niyya, ya bar sabon, ya tuba, Allah ya yafe masa. Balle wani shashin damuwan duniya ka ce sai ka je ka ce ma wani mutum ya karanta maka Qur'ani. Kai ko baka iya karatun Qur'ani ba, ai kana da wanda ka iya. Dama an ce faqara ma ta yassara aka ce. To abin da ya sauka maka karanta ka roki Allah da shi. Dole ne sai an kore irin waɗannan mutane su samu aƙida, ingantaccen aƙida. Su kuma irin waɗannan malaman dole ne su dinga faɗa da mu sosai. Yanzu an ji wannan karatun, wani ya gani sai ka zo wani jahili haka zai faɗa. Eh, amma kuma bayi da wata hujjan da ta wuce wannan, sai kame kame. Kame kamen shine zai ce a wani mutum a zamanin Annabi Musa mawadaci an kashe shi, an zo an ce gashi an kashe shi, aka ce masa inna Allah ya murkum an tasbahu baqaratan, Allah ya umurce ku ku yanka saniya. Cewa kai ku karanta littafin Attaura ku sauke tukun ku yanka saniya. Wannan akwai hikimar da yasa aka gaya musu haka, saboda dama wannan abin ya zamo akwai waɗansu ilmantarwa ne, kuma an cire ilmantarwan. Ka duba cikin Aisarut Tafasir na Aljazairi ka gani yadda ya fitar da abubuwa da yawa na hikimomin da Allah subhanahu wata'ala ya sa aka yi haka. Na'am? To, duk in ka duba za ka gani. Allah ta'ala ya mana gudumawa. Dole sai an kore irin wannan. Kai ma ka ji ka yarda da cewa lallai za ka faɗa ma Allah kai kanka. Ko ba haka bane? Ba a neman gudumawan da agajin kowa in ban da Allah kaɗai ake neman gudumawansa. Na'am malam. Wa alaikumus salam. Amin. Na Amin, na gode. Allah ya saka da alheri. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Muna tawassuli da ayyukan da muka yi na Ramadana, da tsayuwan da muka yi na Ramadana, da dukkan wani aikin alkhairi da muka yi na Ramadana. Allah ka ɗorar da mu a kayan aikin alkhairi. Allah ka dawwamar da mu a kayan bauta maka haƙiƙanin bauta. Allah ka kawar da mu daga barin shirka da dukkan makamancinsa. Allah ka taimaki rayuwarmu. Allah, duk abin da ya dame mu, Allah ka mana maganinsa. Allah ka daidaita mana wannan ƙasa. Allah ka daidaita mana wannan ƙasa. Allah ka kiyaye mu daga dukkan wani musifa. Duk waɗansu waɗanda suke ma'abuta sharri ne, Allah ka ganar da su su bari, in ba masu ganewa ba ne, Allah ka mana maganin su. Allah ka mana maganin su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان العظيم الوهاب، سبحان الغفار التواب، سبحان رب الأرباب ومسبب الأسباب وخالق خلقه من تراب، سبحان من خلق الخلق وأحصاهم عددا، سبحان من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم.